Ci gaba ya ce da ya ce illa tazkiratan liman yakhsha. Alqur'ani tazkira ne, wa'azi ne, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Wanda yake jin tsoron Allah, in an karanta mai alqur'ani sai ka ga gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Domin shi ƙur'ani Allah ya mai wata irin mu'jiza. A kullum ka karanta alƙur'ani sai ya zama bako a wurinka. Saɓanin duk littattafai, kana iya jin sun gundure ka, duk wani karatu kana iya jin ya gundure ka, ya ishe ka, amma banda alƙur'ani, shi kullum ka ɗauko shi to sabo ne gare ka. Don haka wannan wata karama ce ko mu'jiza da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ma wannan littafin alƙur'ani. Domin daga cikin mu'jizan da ya yi, alƙur'ani daidai yake da kowane zamani. Alƙur'ani in ka karanta shi a kowane zamani sai ka rantse da Allah, Ubangiji sai da ya kalli mutanen zamanin sai saukar musu da alƙur'ani. Don haka shi mamakai, abubuwa na mamakai na alƙur'ani ba su ƙarewa. Ma'aluma da ake fitarwa cikin alƙur'ani shi ma ba za su ƙare ba. Kulla yaumin ana ƙara bincike, ana ƙara gano wasu al'amuran da da ba a gane su ba. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne. Saboda me? Saboda kitabun ne azizun a'jazal khalqa kullahu. Littafi ne da ya zo daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Da ka duk abin da aka gani na mu'jiza babu mamaki a cikin wannan. Allah yana gaya mana lawan zalna hadal qur'an.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala yake gaya mana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, da an saukar da wannan qur'ani akan dutse, to la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da kaga dutsen nan ya kece, ya narke saboda tunanin Ubangiji da tsoron haɗuwansa da Allah. Qur'ani shi yake iya tunatar da mu abin da za mu aikata da halin da muke ciki da makomanmu a halin duniya da halin alkiyama. Babu wani mahaluki da zai riƙe alƙur'ani Allah ya kaskanta shi, babu wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan da ake karanta alƙur'ani da gidan da ba a karanta alƙur'ani, ya ce kamar matacce ne da rayayye. A ci ana son ka zauna da mutum biyu cikin wannan, ka zaɓi ka zauna da matacce ko ka zauna da raye? A'a, kana son ka zauna da raye, to riƙe alƙur'ani. Don haka mamakan alƙur'ani ba su ƙare ba, mu'ujizozinsa ba su ƙare ba. Idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, to faqra kitaballahi tanju min al-hammi. Idan kana cikin damuwa da musiba da bala'i, to ɗauko alƙur'ani ka karanta. Ka shiga cikin wata matsala a rayuwarka, ɗauko suratul Yusuf. Wannan magabata sun yi tajariba ne, an jarraba kuma an ga haka. Ba wanda zai shiga damuwa da musiba da tashin hankali ya ɗauko suratul Yusuf, sura mai aya 111, ka fara ta daga farko har ƙarshe, face Allah ya yaye maka dukkan damuwan da kake ciki. Za ka sai Qur'ani ya zama shifa'u, waraka ne. In tatluha khifatan min harri nari laza to adafa'ata harra laza min burki hashad. In ka karanta Qur'ani don tsoron azaban Allah, to Ubangiji zai kare ka daga azaba. Ka annahu al-hawdu tabyadul wujuhu bihi min al-usati wa qad ja'uhu kal-umam. Wanda ya shiga bala'i da musiba da tashin hankali, in yana neman Allah ya tsarkake shi ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, to ɗauko alƙur'ani ka karanta, Allah zai yayi maka. Don haka ƙur'ani wato ba abin wasa ba ne. Ana son yara su iya alƙur'ani, sa'annan manya ma su iya alƙur'ani. Domin me? Domin duk musiba ta duniya Idan ta taso muka tunkare ta da Alkur'ani, Allah zai yaye mana wannan musiba gaba ɗaya. Sa'an nan akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta Alkur'ani daga farko zuwa ƙarshe, to Allah zai biya mai bukatu guda uku. Bukatun nan a duniya suke ko a lahira, Allah ya alƙawarin zai biya mai waɗannan bukatu. Don haka in muna cikin damuwa, to mu zabura mu ɗauko Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, idan na kasance cikin damuwa ko tashin hankali, sai in zabura in kama sallah. In an kama sallah, a sallah me yake karantawa? Alqur'ani. Don haka duk damuwan da muka shiga, a madadin ka sha fiya fiya ka mutu, ko ka kama hanya gidan wani boka ka je ka karanta masa labari ya kirkice maka da dariya, ya zazzagi Allah, ya zagi addininka, sannan ya ce to tunda ka yarda da mu za mu taimaka maka, shi me zai iya maka? To kaga wannan istidraji. Ka je wajen boka ya zagi Allah, ya zagi addininka, kuma bukatan ka ta biya. Sai wani ya ɗauka shi, to wai wannan fa akan gaskiya yake? A'a, ba kan gaskiya yake ba. Ubangiji ya gaya mana wa umli.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na'am, Allah ya ce wa umli lahu, ina dan musu jinkiri ne kaɗan. Inna kaidi mati, riƙona ba mu iya kuce, ba wanda Allah zai damke shi ta kuce. An gane? Don haka duk abin da mutum zai yi a nan duniya, ko da kaga ya tsallaka, in dai ba kan hanyar Allah yake wato bai tsallaka ba, akwai matsala a gaba. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara duniyar mu don lahirar mu ta samu. Ran da duniyar mu ta barkace, to haka lahira ma za mu isko ta baibai. Mu sa haƙuri ga abin duniya. Abin da Allah ya baka, ka yi haƙuri da shi. Abin da baka samu ba, kar ka matsa ma kanka kai dole sai ka samu. A'a, babu dole. Ubangiji ya riga ya hukunta, ya rubuta. To in muka tsaya akan wannan tsarin, sai ka mun samu yardan Allah, mun rayu cikin aminci ko mun cika cikin aminci. Allah kamar wannan.
Amin.
Allah ta'ala yake gaya mana Qur'an sai ta tanzila. Kaga badali ne na lafzin akan fi'ili wanda aka masa nasaba. Sai ta tanzilan mimman khalaqal arda was samawati wal ard. Wato littafi ne wanda aka saukar da shi mimman khalaqal arda, ga wanda ya halicci ƙasa, was samawati ula, da kuma sama madaukakiya. Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicci ƙasa kuma ya halicci sama. Wannan Allah ya yi wannan halittan don ya ƙara bayyanar mana waye Ubangiji, kuma yana ƙara nuna mana cewa lalle akwai Ubangiji. Yadda ka san yanzu ba zai yiwu ka kawo mota nan bakin masallaci, a cika motan nan da mutane, sai a ce ma mota, mota so muke ki kai mu Kano, za ta kai ku? Ba za ta kai ba ko? Sai da direba. To ana so a nuna maka wannan duniyar da kake cikinta ba ita ta yi kanta ba, akwai wanda ya halicce ta. Wannan halittar da ya yi akwai manufan halitta. Kawo al'umma da aka yi aka zuba cikin duniya shi ma akwai manufa. Ba wai kawai Allah ya kawo mana ya zube mu kowa ya yi masha a'a. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma fa'a. Wanda duk ya aikata abin da yake so, to tabbas sai ya haɗu da abin da bai so. Don haka aka ce inna fi khalqi samawati wal ard.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Allahu Akbar.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي
Cikin halittar sammai da muka yi da ƙasai, la ayatin, akwai mu'ujizozi na Ubangiji. Kalmar aya tana ba da ma'anoni daban-daban. In yanzu ka haɗu da wani wa'azi, sai a ce wani fa ya ga aya. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna ma tasalat min nurihi bihi. In an ce aya, magana ce mai yawa. Akwai aya ta Alqur'ani, akwai aya ta wa'azi, akwai aya ta mu'jiza, akwai aya gashi nan kala kala. To waɗannan ayoyin sai Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Halittar sammai da ƙasai akwai aya, amma ga masu hankali. Ya kamata ka zauna ka yi nazari, ka ga cewa ka fara tunanin wai waye Allah. Za a ga maka Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma bai taɓa sa gimshiki ya tsare. Yanzu wannan masallacin da babu gimshikai, da masallacin faɗuwa zai sama sama. Amma shi Allah ya gwada mana ƙasaita cikin aikin, sai ya halicci sammai da ƙasai ba gimshiki. Ya aza wannan ƙasa da muke kanta, a ƙasanta kuma akwai wata ƙasan, a ƙasanta kuma akwai wata ƙasan, har ƙasa ta bakwai. Ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ɗin gaba ɗaya, to ita ƙasa ta bakwai kan me take? Ita kuma kan dutse take. In mun wuce wannan ƙasa ta ɗaya, to ruwa za mu iske. Akwai ruwa, akwai duwatsu da Ubangiji ya tanada wanda zai azaba da su ranar alkiyama, wa qudu hannasu wal hijara. Sa'annan in an wuce su, akwai gidan shaidan da majalisarsa inda yake zama. Haka kowace ƙasa akwai wasu tanadi da Ubangiji ya aje. To har akai ƙasan bakwai, ita ƙasan bakwai ɗin gaba ɗaya ita kuma kan dutse take. Shi kuma dutsen yana saman kunkuru, shi kuma kunkurun yana saman ƙahon saniya guda, shi kuma ƙahon saniyan ya tsaya ne da kalmar Allah kun fayo.
Allahu Akbar.
Sa'annan in mun kalli sammai, za mu ga tun daga sama ta ɗaya akwai wasu halittu waɗanda suke rayuwa tsakanin sama da ƙasa, waɗanda waɗannan halittun da za a ba su dama su sauko ƙasa, guda ɗaya yana iya rufe duniya gaba ɗaya. Sa'an nan sama ta biyu akwai mala'iku a cikin kowace sammai, akwai halittun Ubangiji. Sa'an nan ka kai sama ta biyu, sa'an nan ka kai sama ta uku, sa'an nan ka kai sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Sa'an nan in an wuce saman bakwai akwai rafi'ul awwal, akwai rafi'ul a'la. Sa'an nan sai ka fara keta hijabi, akwai hijabun nur. Keta hijabun nur tafiyar shekara 70,000. Sa'annan akwai hijabul barq, hijabi na walƙiya. Akwai hijabul ma, hijabi na ruwa. Sa'annan bayan duk ka wuce waɗannan, sai ka kai ga kursi. Kafin ka kai kursi, sai ka kai Sidratul Muntaha. In an kai Sidratul Muntaha, sai a zarce sai kursi. Daga alkursi sai a wuce, sai a shiga hijabul hai'a. Daga wannan hijabul hai'a sai kuma a shiga hijabul hayya, hijabin macijiya. Wata macijiya ce da ta kewaye al'arshin Allah, tana da kai 70,000, kuma ba ta tsayawa da sakan ɗaya. Kowane lokaci tasbihi take taimaka ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma in an shiga al'arshin Allah, shi kuma akwai birane wuri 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 irin su mustawa. Zaka dace sama'an sama'an, summa zada ila sab'i ala liyara ma hasalatu dirayatu ra'atu biha an jabra ila riwayata wa ma ba'da ra'ayul aini lil ilmi ghayati. Haka da yake takan ba mu bayani har akai ga al'arshin Ubangiji. Wannan al'arshin na Allah, wato malamai suna mai maganganu da yawa. Wasu su ce al'amari ne ma'anawi, al'arshin ba a sama yake ba, ba kuma a ƙasa yake ba. Dalili, a hadisi tabbatacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗauki ƙasan bakwai da saman bakwai a cura su wuri ɗaya a wurga cikin alkursi na Ubangiji, annabi ya ce ka halqatin fil falati, kamar wannan daji na ɗan sadau, kana wucewa cikin jirgin sama sai ka ɗauko ƙwayan gero sai ka wurgo cikin dajin ɗan sadau, sai da ka je iyakar ka sauka sai ka ce bari in dawo in nemi wannan ƙwayan gero da Allah za ka gane shi. To haka in an ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai aka jefa cikin kursi sun ɓace.
Allah saka da alheri.
Kenan ya nuna kursi da a sama yake, to da babu wata saman da za ta iya ɗaukar, domin ya fi saman girma.
Wani al'amari ne ma'anawi, Allah shi ɗaya san inda yake.
Na'am.
Sa'an nan da za a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai, a haɗa da Sidratul Muntaha, a ɗauko alkursi, duk a haɗa su gaba ɗaya da waɗancan hijabai da za a keta, a tattara a wurga cikin al'arshin Allah, manzon Allah ce sun ɓata kenan ka halƙatin fil fala, babu mai iya gane su sai Ubangiji. Kun ga a nan ana so a nuna mana girman Allah ba ƙanƙanin abu ba ne. A tunaninka ka bar kiyasta girman Allah, ka ɗauke shi ai shi ubangijin yana kan al'arshi zaune. Za a tambaye ka, to kafin ai al'arshin yana ina? Domin shi ma al'arshi mahaluki ne. In an ce al-makhluk shine kullu ma siwa Allah, duk wanda ba Allah ba to mahaluki ne, halittarsa aka yi. An fahimta? Don haka Allah ya yi wannan dan ƙasaita. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah. Ku yi ta tunani cikin halittun Allah, amma kada hankalinka da kwakwalwanka ta suranta maka Allah.
Na'am.
Zaka ga malamai na fassara mafarki suke cewa wanda ya mafarki, kun san ana mafarkin ganin Allah. Mutum yana iya ganin mafarkin ganin Allah ko aljanna ko wuta ko wani abu mai kama da wannan. Wannan duka zaka ga cewa irin su Malam Jabirul Magharibi, irin su Ibn Sirin, irin su ga sunan manyan malamai na fassara mafarki.
Na'am.
Sun fassara kuma sun gaya mana lalle abin yana yiwuwa, a mafarki kana iya ganin. Suka ce duk wanda ya mafarkin ga Allah a wani gari ya sauko wani gari, suka ce to wannan mutum a mai takatsantsan, da wuya ya cika da imani a wannan rayuwa.
Allah.
Domin me? Yana son ya mai da Allah gunki. Shi Allah subhana man la yusafu bi qu'udin wala bi jumudin wala bi harkatin. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ba a siffanta shi da motsi ko tsayuwa ko zama. Allah subhanahu wata'ala, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabir.
Allahu Akbar.
Allah ya girmi ka siffanta shi da wannan.
Na'am.
Shi da zaka ji masana suna cewa Ubangiji subhanahu wataala sai a ce subhana man laysa lahu qablu wala ba'du wala fawqun wala tahtun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kaifa kana kawwana al-akwana wa dabbara zamana wala yataqayyadu bi zaman.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ba a suranta Allah da ƙwaƙwalwa. An fahimta?
Na'am.
Idan ka suranta Allah da ƙwaƙwalwa, to za a gaya maka ba Allah ka suranta ba, ko halitta Allah akwai abin da ya fi ƙarfin kwakwalwanka.
Tuni.
An gaya ma al'arshin Allah, halittar Allah babu kamar al'arshi. Sai Allah ya halicci wata macijiya mai suna Yalamlam, sai ta kewaye al'arshin Allah, kuma ta rage sauranta ta jibge a gefe guda. Sai aka ce ma Yalamlam, ke Yalamlam, a halittar Allah ko yanzu gaba ɗaya babu kamar al'arshi, yanzu kin fi kowanne kenan. Sai Yalamlam sai ta yi alfahari. An gani? Da ta yi alfahari, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa mata yunwa, ta je neman abinci. Sai Yalamlam ta fita wajen neman abinci, sai ta fada cikin fadamu na malakutin la. Sai ta tadda wata macijiya kwance tana kwana, sunanta Tanjama. Yalamlam ta shiga hancin Tanjama, ta yi ni tana yawo, Tanjama tana kwana, ba ta san wani abu ya taɓa jikinta ba.
Allahu Akbar.
Sai Tanjama sai ta tashi daga kwana, sai ake ce mata, ke Tanjama, kin ji, kin ji, kin ji, ga Yalamlamu ta kewaye al'arshi. Yanzu kenan dai ke Tanjama a halittar Allah babu kamar ki. Ita ma Tanjama sai ta yi alfahari. Sai Ubangiji ya sa mata yunwa, sai ta tafi wajen neman abinci. Da ta shiga cikin fadamu na malakutin lahi, sai ta tadda wani kwaɗo a wurin, tun da aka halicce shi zaune ke yana Allahumma arzuqni walau bi luqmatin wahid.
Allahu Akbar.
Allah ka azurta ni ko da da loma ɗaya ne. Tanjama tana zuwa ta yi fidda ta yi loma ɗaya, ce Allah, Allah na gode maka da ka kawo min loma ɗaya. Sai bayan ya haɗiye Tanjama, sai shi wannan kwaɗo sai ake ce masa, kai ka kusa matsayinka yanzu? Ya ce ban sani ba. To ka ji, ka ji ga matsayinka. Shi ma sai ya buga alfahari. Sai aka halicci wani shaho. Shahon nan da ya zo shi kuma sai ya sura zai ɗauki wannan kwaɗo. Ya kai mai sura na ɗaya sun kuya bai ɗauka ba, ya kai na biyu. To kwaɗon nan sai ya ga ba sarki sai Allah. Da ya tashi ya tuma sai ya faɗa cikin wato teku na Ubangiji. Ka san duniya gaba ɗayanta a gefen ruwa muke. Akwai manyan teku-teku da Allah ya ajiye su. Akwai Tawilu da Hawilu da Nasiku da Mansiku. Mala'ika Mika'il shi yake kula da waɗannan ruwan.
Ana nufin ai ambaliya ko ai wata tsanani, sai a motsa kawai sai kaga an ce ai gari kaza ya dulmi. Da za ka ɗauki duniya gaba ɗaya ka lunka ta kashi 10, to kashi 9 fa ruwa ne, kashi 1 ne muke saman kan. Al'arshin Allah ma da ake faɗa akan ruwa yake, wa kana arshuhu alal ma. To wannan kwaɗon sai ya faɗa cikin teku. Bayan ya faɗa sai teku ta fitar da shi gaba. Teku yanzu fa ga matsayin wannan kwaɗon, kin ji kin ji ga matsayin, sai teku ta yi alfahari. Sai aka turo ɗaya daga cikin mala'ikun Allah da ya zo duniya a suran ɗan adam ya aikin hajji. Sai aka ce to ya je ya aske kansa. Da wannan wato mala'ika ya zo sai ya tallabi tekun gaba ɗaya, sai kifa tekun a kan, sai zama rabin kan ya jike, rabi bai san an zuba wani abu ba.
Allahu Akbar.
To daga nan sai abin ya tsaya, saboda su mala'iku la ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am, Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahu. Mala'iku ba su saba ma Allah cikin duk abin da Allah ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'maru. Suna aikata duk abin da Allah ya umarce su su aikata. Wannan aya da za mu fassara ita ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ana gaya mana Ar-Rahmanu mai rahama, istawa ya daidaita, alal arshi bisa ga al'arshi. Wa huwa fi lugha, abin da ake nufi da al'arshi a lugar larabci sarirul mulki, ana nufin gadon mulki kenan, gadon sarauta. Istawa'un yaliqu bihi, daidaita wanda yake kamanta da Ubangiji. An tambayi Imamu Maliku rahimahullah, sai Imamu Maliku yayi ta manya, kaifa stawa? Imamu Maliku, ya Allah ya daidaita da al'arshi? Sai ya ce istawa ma'lumu wa kayfiyatuhu majhulun wa su'alu anhu bid'atun ikhrij hadhihi al-majnun anni.
Subhanallah.
Yace daidaitan da Allah ya da al'arshi ma'lumun, sananne ne. Kaji maganan manya. Sai duk muka ɗauka ai daidaita sananne ne, amma kai baka sani ba, ni ma ban sani ba, wallahi ba wanda ya sani. Da ka ta istawa ma'lumun, kana iya gaya mana daidaita?
Na mutum.
Eh, ko ka ɗauka irin daidaitan ɗan adam ne? Kadistawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraq.
Allah saka da alheri.
Irin wannan daidaita kake nufi, kamar yadda yanzu na zauna saman kujera, kana nufin haka Allah ya daidaita da al'arshi? A'a, daidaitan da Allah subhanahu wataala ya da al'arshi al'amari ne ma'anawi. Jalla an tamthili wa tashbihi wa an makanin yastaqiru fi, li'annahu kana wala makanun fi azalin lam yahwihi zaman.
Allah saka da alheri.
Kafin al'arshi ai akwai Allah. Don haka ayoyin istiwa'i cikin Alkur'ani Allah ya kawo, sai ya ce Allah ya kawo ayoyin istiwa'i cikin Alkur'ani. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Barakallahu fik. A cikin suratul Yunus Allah ya sake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر.
Barakallahu fik. A cikin Ra'd Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a samawati.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Sa'annan sai cikin suratul Taha ya ce Ar-Rahman.
الرحمن على العرش استوى.
A suratul Sajda ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام
wa ma bainahuma thumma istawa.
ثم استوى على العرش.
A suratul Hadid ya ce huwa alladhi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyam.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Barakallahu fik.
Allahu Akbar.
Waɗannan ayoyi su ne wanda suka zo akan istiwa'in Ubangiji.
Allah saka da alheri.
Dole ne kai imani da Allah ya daidaita ga al'arshi, amma ba ka iya wani ƙarin bayani Cewa ai yana zaune akan al'arshi, sai mu tambaye ka, to ina fuskansa ta fuskanta? Gabas yake kallo ko yamma ko kudu ko arewa? Ko wannan tambaya. An gane wannan? Dole ka iya kanka kai da ka imani Allah da ya kawo wannan alfaz cewa ya daidaita da al'arshi. An gane? Amma wannan daidaita dole ne mu tambayi kawukan, shin wani irin daidaita ne? To ya bar makansa sani. An gane wannan? Lokacin da ka ɗauki cewa ai waɗannan ayoyin suna nuna Allah yana sama al'arshi zaune, sai mu ce maka to akwai wasu ayoyin kuma waɗanda suke nuna kuma ba a saman yake. An gane? Innal ladina kafaru a'maluhum.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Allah ta'ala yake gaya mana, yake cewa wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, a amalahum kasarabin biqi'atin yahsibuhu zam'anu ma. Aikin su kamar misalin wanda ya hango kawalwalniya, yana tafiya a lokacin bazara sai hango titi kamar an malala ruwa, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, sai ya kai inda yake kallon an malala ruwa sai ya isko babu ruwa. Me zai isko a wajen Allah? Ce wa wajada Allah indahu, sai ka isko Allah ne a wurin. Kaga shi kuma ya nuna Allah ba sama yake. An gane wannan? Sai hadisin Abu Sa'id, Allah ya kare da shi, yace iltaqayal malakan, mala'iku biyu sun haɗu, baina samai wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Faqala ahaduhuma lil akhar, sai dai yace dan min aina, ina ka fito? Sai ce min ardi sabi'ati min indi rabbi, daga ƙasan bakwai na fito wurin Allah. Wa qala al-akharu lis-sabi, ɗaya yace ma ɗayan min aina? Sai ce min sama'i sabi'ati min indi rabbi, ni kuma daga saman bakwai na fito wurin Allah. Wannan bai ce ƙarya kake ba, wannan bai ce ƙarya kake. Yana nuna kawai wato wasu abubuwa ne na ma'anawiyya. An fahimci wannan? Na ma'anawiyya. Sai a ce to tauhidin mai risala. To mu dawo tauhidin mai risala. Me mai risala ya ce? Ya gaya mana Allah ya daidaita akan arshi, sai ce bi zati. Mai risala ya kawo wannan? To amma mu sani a hadisin annabi kaf babu hadisi ɗaya ko aya wanda ta ce Allah ya daidaita akan arshi da zatinsa. Wannan magana an ce na mai risala ne. To amma bari mu dawo kuma mu ga mai risala sai sake warware kalma, sai ce wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Kuma Allah ya fi kusa da kai daga wannan jijiyar da take makogoron. Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyar. Sai mutum ta mai risala ya aka kai haka? Ka ce yana sama da zati, kuma ka ce ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyar. Kaga shi ma ya barka cikin rudani ke. An fahimci wannan? To jama'a, mu dai muna nan kan tauhidin nan na mai Qur'ani, sai mun samu wasu hujjoji da suka wuce haka. Li annahu kana wala makanu fi azalin lam yahwihi zaman. An gano wannan? Aya nawa? 130. In lokaci ya za mu karanta su gaba. Yanzu ne wanda suka ce sama yake, ga sunan duk mun kawo su. Guda shida ne ko bakwai? Su mun kammala su. To mun sake fitar da guda 130 wanda suka ce kuma ba a sama yake. To kar mu zamo siffan kaman Yahudawa. Allah yake ce ma Yahudawa, a tu'minuna bi ba'd al-kitab?
أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce atakfuruna bi ba'd al-kitab, atu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Ya za ku yi imani da wasu bangarora na wasu ayoyin Qur'ani kuma ku kafirce ma wasu? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum. Me yasa kayan wanda ya wannan cikin ku? Allah ya ce illa khizyun fil hayatid dunya. Sai kaskanci a rayuwar duniya. Dole ne mu yadda kar a ci a babin aqida Dole mu bar ayoyin, kar a murgwada su, kar a canza su. To kar ka mance, Ubangiji subhanahu wataala, Alqur'ani littafi ne wanda yake cike da balaga. Akwai abubuwan da Allah zai faɗa, amma a matsayin isti'imalin ishara ne. Allah yake gaya mana walamma zahaba an Ibrahim
ولما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Barakallahu fi. Allah ya gaya mana wata kissa, mala'iku ne suka zo gidan Annabi Ibrahim. Da suka zo gidan shi, sai suka mai albishir zai samu haihuwa. Suka ce masa kuma za su ƙara gaba, za su da gidan Annabi Lut, za su halakar da ƙaryatu Lut. Sai Annabi Ibrahim ya ce, za ku halakar da ƙaryatu Lut wanda wa fi halu shi Annabi Lut din yana cikin ta, kuma shi ai bai sabon Allah. Mala'iku suka ja ya ja Annabi Ibrahim. Bayan waƙi'an ta wuce, sai Allah yake karanta mana, ya ce walamma dhahaba an Ibrahim ar-rawu wa ja'at al-bushra, sai Allah ya ce yujadiluna fi qaumi Lut. Kaga ay yujadilul mala'ika ne. Annabi Ibrahim da Allah ya jayayya, a'a, da mala'iku ne, amma sai aka ce isti'malin ishara ne. Su mala'iku na ai aikin Allah suke. Da haka sai Allah ya ce to da mu yayi jayayya. Ai dole ka yadda Allah sama yake. Saboda ni, saboda in za ka yi addu'a daga hannunka sama kake ka roki Allah. To na ji wannan. To lokacin da na roki Allah cikin sujjada, shi kuma na nuna yana ina ke?
Allahu Akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba inda bawa yake kusa da Allah kamar cikin sujjada. An gano wannan? Ga hadisi sahihi. In mutum zai yi tafiya sai ya addu'a, Allahumma anta sahibu fi safar. Allah, a wannan tafiyan bani da wani aboki sai kai. Wal khalifatu fil ahl, kuma gida Allah na bar mu iyali na kai. Ka tsare musu kuma ni ma ka tsare. An gane wannan? Sa'annan kuma Allah yana gaya mana wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allahu Akbar.
Wannan Qurayshawa ne suka tambayi manzon Allah. Shin wai Allah ne sai yake in za mu roƙe shi mu ɗaga murya ko kusa yake mu sassauta murya? Annabi bai bada amsa ba, sai Allah ya ce to ga amsa. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Idan bayi suka sake tambayan ka akan lamari na, to ka ga musu fa inni qarib. Kusa nake. Anan sai a fara maka tawili. A ce da ilimin sa ne. Wa ya ga maka da ilimin sa? Eh? Kar ka zama dan tamori. Abin da ya daidai da kai ka ce wannan shine ne. Abin da ya sa amma yadda kake da ra'ayi ni ma ina da ra'ayi. Karatu kai ni ma karatu ne, yadda ka fahimci wancan ni ma haka na fahimci wancan. Kuma Allah yana ƙara gaya maka ma ya kuna min najwa.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم.
Barakallahu fi. Ayi haƙuri saboda lokaci. Allah ta'ala yake gaya mana ba yadda za a yi ku yi ganawa da mutum ku biyu, Allah ya ce a gaya maka ni ne na uku. In kaga mutum biyu suna ganawa, Allah ya ce to ni ne na uku. An gane wannan? Sa'an nan ga addu'a sahihiya in za mu sa bawa cikin kabari. Me muke cewa? Kana ɗauko ga sai ka ce Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairul munzilin faqirun ila rahmatika wa anta ghaniyyun an adhabi Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Kaga wannan addu'a ce. Ka ajiye gawa sai ka ce Allah gashi mun kawo maka. Kuma dama shi yake gaya mana inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangiji yana nan a madakata, ma'ana yana kabari yana jira. Yana duk abin da zaka ka gama yana nan yana jira. An gane wannan? Da haka jama'a, akan lamarin Allah mu yi taka tsantsan. Mu yadda akwai Allah. Mu yadda shi ya halicce mu. Mu yadda shi ya azurta mu. Shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake kuranye kowane irin bala'i. Amma ka ɗauki wani matsayi ka ce ai yana kaza, to wannan ka shiga wata gonan da ba a saka ciki ba. An gano? Ka shiga wata gonan da ba a saka ciki ba.
Sai ka an ce maka ko Fir'auna ma ya yarda Allah na sama, ko ƙaramin yaro in ka tambaye shi ina Allah, sai ce maka yana sama. Wannan magana yanzu dai mun fara buɗe wannan babin, ba mu son mu ja layin da yawa. Bari mu tsaya. Mun bi wannan matsalar da kyau, mun daddake ta. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya tseratar da mu, ya tseratar da imanin mu. Mu wannan kasan tamu ba wanda zai zo mana da wani bakon karatu. Ko da ka zo nan kasan ka isko muna da malaman mu. Malaman nan namu wallahi waɗancan sai dai su gwada musu jaffata ba karatu ba.
Allahu Akbar.
Wallahi sai dai su gwada musu jaffata.
Na'am.
Duk wani fanni da aka sani na ilimi a nan kasan akwai masana. To bai wanda Allah ya mana, bai kamata jama'a mu samar da kanmu cikin rudani ba. Mu tashi tsaye mu yi karatu. In mun yi karatu, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da karatu mu gurgurun iko. Babu inda Allah zai tambaye ka ina ne. Babu inda zai tambaye ka. Ka dai yadda akwai Allah. An gama tauhidi. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Barakallahu fi. An kammala tauhidi gaba ɗaya. Qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad. Huwa shine, ai kaga huwa ismun ne min asma'ihi ta'ala. Zaka ga yana wasu kaji suna addu'a suna ya huwa ya huwa, bai sani ba. To ai shi huwa ismun ne min asma'i. Huwa Allahu as-samad. Duka wannan sunaye ne na Ubangiji. Sai Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Bai haihuwa ba a haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bai da wani tamka da ɗai da za a ce wani tamkar Allah ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama daga wannan. A haɗa wani mutum da Allah, wallahi babu shi. An gane, laysa lahu fi mulkihi mu'anid. Ba wani mutum da za a ce ya gagari Allah, sai dai Allah ya ara maka lokaci. In kuma lokacin ya zo ya wuce, sai ka koma ka annashi Allah ya da kai da wanda ba a taɓa yi ba duk kun zama ɗaya. An wuce kenan, an gama da wani al'amari. An fahimci wannan? Da haka wannan matsala da kuka ji mun leƙa ta ciki sama da shekara 1000 ana jayayya. Wasu su ce ga yadda suka fahimci Allah, wasu su ce to shikenan, sai kowa ya tsaya ga fahimtar. Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya haɗa mu cikin aljanna gaba ɗaya. Dama shi karatu ba za a guje ba, ana da saɓani. Kowa in yayi karatu, yanzu wannan karatun da muka yi, da za ka koma gefe guda, duk wanda ka jawo a nan sai ka ji wata fahimta daban saɓanin kai da ka gane. An gane wannan? To don haka shi lamarin karatu haka yake tafiya. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu fahimta ta ƙwarai, ya ba mu ganewa kuma ya yi mana muwafaka. Mun rubuto maganganun su Imamu Maliku. An tambayi Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Mun kawo maganganun Sayyidina Ali, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Duk na fitar da maganganun su da aka tambaye su kan inda Allah yake. An fahimta? Mun ɗauko su, amma yanzu ba mu da dogon lokaci. Sa'annan kuma mun riko tsaraban ayan Qur'ani 130 wanda suka ce wallahi Allah ba sama yake. Su kuma waɗannan ayoyin ya za mu yi da su? To dama Qur'ani mataki huɗu yake tafiya. Akwai nasihu, akwai mansukh, akwai muhkam, akwai mutashabih. Alqur'ani yana tafiya ne akan wannan. A jiya mun fara ishara akan haka, cewa Qur'ani yana tafiya ne akan wannan ma'aluma. Don haka shi Alqur'ani littafi ne gagara koyo. Sai dai kai abin da kai ka wuce, kuma wani ya zo ya dora akan naka shi ma ya wuce. Muna roƙon Ubangiji ya sa mu fahimta, ya sa mu gane, kuma ya sa Alqur'ani ya cece mu duniya da kiyama. Subhanahu wata'ala ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wannan lahu kama ana nufin lamu mulukin kenan. Abin da yake cikin sammai da ƙasai duka lahu, ma'ana khalqan wa mulkan wa abida, dukan Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, min al makhluqat, na daga halittu kala kala. Wa ma tahta thara, da abin da yake ƙarƙashin ƙasa, huwa turab, shine turbaya. Dukkan waɗannan na Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Sai wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana wajen faɗa, fi zikri aw du'a, fallahu ganiyun anil jahri. Ka zo ka yi addu'a a bayyane, Allah ya ce ban buƙatar sai ka bayyana, abin da duk ka faɗa a ɓoye ina jin ka fiye da yadda kai kake ji.
Abinda duk ka faɗi a ɓoye, Allah to yana jin ka fiye da yadda kake jin wannan abin. Don haka Allah ganiyun ne anil ijhar, ya wadata daga sai an bayyana maka. Fa innahu ya'lamu sirra, Allah shine masanin abin da yake ɓoye, wa akhfa, da kuma abin da wato abin da yake ɓoye da abin da yake bayyana minhu, ai ma haddathat bihi nafs, shine wa akhfa. Fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akhfa, da abin da yake cikin zuciya ka ɓoye baka faɗi ba, to Ubangiji ya san wannan abin kuma zai maka sakayya akan haka. Mun ba da kissan wani ɗalibi da ya shiga cikin matsala, ya je ya gaya wa malamin sa, "Malam, ina cikin manyan kwanuka, an kai ga shagon da nake haya ban iya biyan kuɗi." Sai ce, "Ka je ka kama kiran sunan Allah, ya basbariyu, ya basbariyu, Allah zai kawo maka." Sai je ɗauki wannan adadi, sai dai shekara guda yana gaya ma Allah, amma matsala sai karuwa ce. Ya koma ya je gaya malam, malam ya ce, "Ka ƙara shekara ɗaya." Ya ƙara shekara ɗaya na ya basbariyu, ya basbari, shi ma dai matsala ba ta canza ba. Ya sake ya koma ya gaya malam, ya ce, "Ka ƙara shekara ɗaya." Ƙara shekara 3 yana roƙon Allah da wannan suna. Da ya kammala shekara 3 ya ce, "To ban koma wajen malam nan, kada ya sake ɗora ni akan wannan." Zaman gari sai ya gagare, sai ya koma cikin daji yake zama. Ya zauna ƙarƙashin iccen kuka akan wani gungumi haka ya gincira. Sai ya fara tunani, ka san zuciya da sake-sake. Wannan ba a fili ya faɗi ba, ce, "Kaga Allah kenan, yanzu da shari na roƙe shi da ya karɓa. Amma da yake alheri ne, kaga shi kenan ya ƙyale ni. Yanzu da cewa ne wannan reshen kukan ya faɗo mu." Ce wallahi da ya faɗo. Ce amma kaga da yake alheri na roƙe shi, kawai sai ya ji iccen kuka malam. Ƙaƙƙaƙƙa, sai ya ruga da gudu. Ce kaji wannan a zuciyarsa bai tuna haka. Ai yana ruga da gudu da iccen kuka ya faɗo gaba ɗaya sai ya zama zinari. Yana zama zinarin nan, ko da ya diba gefe sai ya ga wata rijiya. Allah ya tone masa rijiyar kuma ya ce, "Ga inda zaka ajiye zinari." Ya tattara zinarin gaba ɗaya zuba a rijiya, ya samo haki ya rufe. Ya koma gida ya tona rijiya cikin gidansa, yana ɗebo zinarin nan sannu sannu har ya kai ga ya kwashe ta gaba ki ɗaya. Daga nan Allah ya fidda shi cikin talauci har abada.
Allahu Akbar.
Kenan Allah yana ji daga abin da zuciyanka wato take furtawa. Don haka mu san Allah, mu san girman Allah. Kamar bayanin da muka yi kwanakin baya, shi Ubangiji gwargwadon yadda ka san shi, gwargwadon da za ka yi mu'amala da shi. Kwarai da gaske, kowa da gwargwadon yadda ya san Allah. Za mu samu lokaci mu tattauna mu ji yadda bayin Allah suka rabu akan wannan ma'aluma. Wani ga yadda ya ɗauki Ubangiji kuma ga yadda ya samu Allah. Wani shi ga yadda ya ɗauka, ga yadda ya samu Allah. Wani ga yadda ya ɗauka shi kuma ga yadda ya samu Allah. An gane wannan? To al'amarin Allah ya riga ya raba kuma ya miƙa ma kowa nasa kason. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana muwafaqa. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara buɗe basira, ya ba mu amfani a iko da amfani da abin da malam ya faɗa. Ya ƙara kuma malamai baki ɗaya. Akwai saƙonni kamar kullum. Wata baiwar Allah ta aiko da naira 200 tana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 yana neman Allah ya bashi jari. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 yana neman Allah ya buɗa mishi. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar naira 100 tana neman addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Wasu bayan Allah sun kawo ziyara daga garin Karakai, kuma muna roƙon Allah ya maishe su gida lafiya.
To masha Allah, waɗannan masu neman addu'o'i muna roƙon Ubangiji albarkan wannan wata na Ramadan. Masu neman jari Allah ya ba su, masu haihuwa Allah ya sauke su lafiya, masu neman shiryan 'ya'ya Allah ya shirya musu 'ya'yansu, mu ma ya shirya mana namu. Masu neman kariya daga makiya Allah ya kare su, mu ma ya kare mu. Kuma Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ya taimaki shugabanninmu a duk inda suke. Allah ya haɗa hankulanmu, Allah ka kawo mana ci gaba sirran wa ijharan, albarkacin wannan wata na Ramadan, albarkan wannan Alƙur'ani da muka karanta, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Masha Allah. A kamin tambayoyi na yau, akwai lambar da ake tura tambayoyi. Wanda ke so ya tura tambaya zuwa ga malam yana iya ɗaukar wannan lamba: 08087643996, 0808764.
3996. Wannan lamba ita ce za a iya turowa da saƙonni na tambayoyi zuwa ga malam. Tambayoyi na yau. Wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya, ko ya dace namiji ya gaisa da mace? Sannan ya dace namiji ya goya mace ana azumi? Ko huta lafiya.
Ya dace ko ya dace namiji ya gaisa da mace? To kaga shi tambayar ta sai an koya mai Hausa. Dan muna buƙatan har yanzu muna buƙatan ilimin mantiki. An gani ilimin mantiki, kasa ilimin mantiki a zaure ake karatu. Zal mushaghaba aktharuhu yakunu lil muda'aba shabihatun bil haqqi thumma safada thumma lisani dhikrul mughala. Yana so a koya masa Hausan tukuna. Ya dace namiji ya gaisa da mace? In a ya dace ne, ya dace ne.
Na'am.
Amma tambayin shi ya halatta? Shi yake so a gaya mu. Shin ya halatta namiji ya gaisa da mace?
Allah saka da alheri.
To bai halatta namiji ya gaisa da mace ba. Sai in matanka ne. Matanka kana iya gaisawa da ita hannu, yana nufin musafaha ko? Yawwa, to in dai musafaha ne bai halatta ba. Duk da ka san mu muna kallon wasu abubuwa a wasu ƙasashe, wani zai iya gaisawa da mace ma har su rungumi juna da su. A ce ai yayi ne tabarrukan dan neman albarka.
Na'am.
To in wasu mutane can suna yi hankali su a kwance, mu a nan a ɗabi'anmu to wannan haramun ne.
Na'am.
An gane wannan? Ko ƙabilu ka gaida suke mu'amala da mata. Ƙabila zai iya zama da mace cikin shagonsa, ina nufin wasu. Ka isko mace ta kwanta saman cinyoyinsa yana ta shafa mata kai har ta yi bacci. Kuma hankalinsa kwance saboda an saba. Kaga wannan ɗabi'an su ne.
Na'am.
To mu ɗabi'an mu an haramta mana wannan.
Na'am.
Ƙwarai da gaske. Wannan ɗabi'a ba daidai ba ce. Duk abin da ya zamo akwai saɓa ma shari'a ciki, to mutum ya ƙoƙari ya hannu akan wannan. Ko goya mace ya danganta, in matanka ne kana iya goya ta da azumi, amma da sharaɗi in wata sha'awa ba za ta taso maka ba. Domin ita fatawa ana yin ta ne gwargwadon matsayin mutane. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina iya sumbuntan matana ina azumi? Sai manzon Allah ya ce haramun alaika, haramun ne ba za ka yi ba. Sai ga wani shi kuma ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina iya sumbuntan matata ina azumi? Annabi ya ce jaza laka, kai ya halatta gare ka. An gani? Sai sahabbai suka ce, Rasulullahi, na farko ka ce bai halatta ba, na biyu ka ce ya halatta. Sai ya ce i li'annahu yamliku irdahu. Wannan na biyu yana iya riƙe sha'awa ta shi, ko yayi wannan runguman da zai matarsa ba abin da zai kawo na sha'awa. Amma shi wancan yana da ƙarfin sha'awa, don haka shi haramun ne gare shi. Kenan ita fatawa ana yin ta ne gwargwadon ƙwaƙwalwar mutane. Kun san lokacin da ƙanwan Bishirul Hafi ta je ta tambayi Ahmadu ɗan Hanbali wata fatawa. Kar makallahu, tambaya gare ni, ya ce me tambayin ki? Ta ce muna ɗinkin zare irin ɗinkin na ulu da ake. Ta ce to kwanukan zafi muka fito ƙofan gidajenmu da daddare mu zauna muna ɗinki. Sai masu fitilan ƙwai su zo su wuce su yi layi, sai hasken su ya kawo mana. To ya halatta mu yi amfani da wannan hasken nasu kafin su wuce, ko sai mun je mun nemi izinin su? Kun gane karatu? Kamar ka ce ne yanzu wata mota ta biyo nan ƙofar gida, sai ka diba agogon ka ƙarfe nawa, amma baka tambayi direban ba izinin hasken. Imamu Ahmad yana sunkuye da kansa haka. Sai ya daga kai ya kalle ta ce, man anti, ke wace ce? Ƙala sai ta ce ana ukhti Bishrin, ni kanon Bishirul Hafi ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ahmadu ɗan Hanbali sai ya fashe da kuka. Sai ya ce la taghdibi, kar ku yadda ku yi amfani da wannan hasken. Kar ki yadda ku yi amfani da wannan abin da ya halatta ga sauran mutane, ku ƴan gidan su Bishirul Hafi bai halatta ba gare ku.
Allahu Akbar.
Kaga ana ba da fatawa ne daidai yanayin mutum. Allah ka samu gama lafiya.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, don Allah me ake ce ma ganima? Don kuwa na ga wasu sun jahilci kalmar ganima. Ana neman ƙarin.
To masha Allah.
Ya sha tamuwa ke.
To bar maka tambayi watakila ta maka daɗi da yawa. Ganima, wato abin da ke ce ma ganima a wurin yaƙi ake samun ganima. Al'ummomin da suka gabata, Allah ya haramta musu cin ganima. Kamar Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya halaka, duk gwalagwalan da Fir'auna ya ɗaura da zinarin da yake ɗauke da su da kayan kwalliyansu na dawaki da sauransu, sai dai a tattara a ƙone shi wuri ɗaya.
Na'am.
A wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce to mu ya halatta mana cin ganima don mu ƙara samun ƙarfi a wajen jihadi. Ganima wani abu ne da ake samu a wurin yaƙi. Idan an yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, sai Allah ya ba musulmi nasara. To abin da duk suka tara na dukiya sunanta ganima, sai a zo a raba. In an zo za a raba ta kashi biyar, shugaba za a ba shi kashi ɗaya, shine khumus. Sauran arba'atu akhmas sai a zo a raba tsakanin wanda yake da doki da wanda bai da doki. Wanda yake da doki za a ba shi kason mutum uku, kasonsa shi kadai, doki kuma kason mutum biyu za a ba shi. Sa'annan wanda bai da doki shi kuma za a ba shi kasonsa shi shi kadai. Wannan shine abin da ake ce ganima a taƙaice. Ina ganin kamar mai tambayar nan yana magana kan abin da ya faru a cikin wannan gari namu na murnan cin zaɓe da zuwa a farma kayan jama'a. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi wanda duk ya san ya ɗauki kayan wani, kayan gwamnati ba ganima ba ne, musiba ce. Domin in ka ɗauki biro ɗaya na gwamnati, ranar alkiyama ba gwamna za a nema ya fi maka ba, sai ka bi duk adadin mutanen jihar Zamfara mutum miliyan 4, sai kowa ya ce ya yafi maka tukuna zai zama an yafi. Musiban ba ƙanƙanuwa ba ce. Haka muna kira wanda duk ya san ya ɗauki wani abu na wani ko ya cutar da wani, wallahi tun da sauran numfashi a je a nemi gafara. In ka san wannan kayan da ka ɗauka yana gidanka, ka yi ƙoƙari ka mayar da shi, kar ka jawo ma kanka balbalin bala'i ranar alkiyama. Dan Allah ba zai yafe maka wannan ba, don haƙƙin wasu ne. An gane wannan? In an ce gwamnati azzaluma ce ko gwamnati kaza ne, wannan babu ruwanka, ka bari akwai ranar alkiyama za a yi hisabi. Abinda mutum ya aikata, Allah zai mai hisabin sa tiryan tiryan. An gane wannan? Ɗaukan doka a hannu kuskure ne babba, kuskure ne babba. Yanzu kamar wani ya yi laifi kawai sai a ce ai ko mun je kotu, alƙalan ba shari'an za su yanke ba. Wallahi ba ruwanka. Duk shari'an da alƙali ya a nan duniya sai ya maimaita ta a gaban Allah. An yi alfarma ko ba a yi alfarma ba, wallahi sai an maimaita ta. Za a taso ga Annabi Muhammadu zaune, ga malamai, ga kowa, al'awwaluna wal akhirun. Allah ya ce to tashi kai maimaita wannan shari'a, haka manzon Allah ya ce kai. Kai kuma kaga ta rage gare ka kenan. Abinda duk zaka iya amsawa sai ka amsa. Zaka zama mu kiyayi taɓa kayan wani, komi yawansa komi kankantansa. Duk ƙiyayen da kake yi wani, kar ka mance dan uwanka ne musulmi. Dan uwanka ne musulmi. Ita ko duniya juyin juyi ne. Allah yana gaya mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dama bai yiwa kullum kai ta jin daɗi. Dole wata rana za a ji daɗi, wata ran kuma a kasa jin daɗi, wata ran ciwo, wata ran lafiya. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab. Fasbir idza laka adara bika al-khutubi wa qulla fama ala kibri arun fi nari hina yuqalla. Duk wanda kaga ya shiga cikin wata jarabawa, to Allah zai ƙara ɗaukaka shi in dai musulmi ne. Don haka kar Allah ya jarabe ka da matsala na talauci ko rashi ka ɗora ma wani wannan ƙahon zuƙan. A'a, ka koma ga Allah. In Ubangiji ya maka mafita, ba mai iya saka cikin matsala. In Allah ya jefa ka cikin matsala, duk mitin ɗin da za a yi da duk goyon bayan da za ka samu, wallahi ba za ka tsallaka ba. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kiyaye mu, ya kare mu daga afkawa cikin duk abin da ba halaliyar mu ba. Mu kiyaye wannan. Wanda ya san ya riƙe wani abu na wani, to wallahi ya gaggauta mayar da shi kafin mutuwa ta zo ta ɗauke shi, yayi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Ina ga ai sun takaita. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.